Yadda malamai shi kamata su ma su yi haƙuri, ga shi har annabawan Allah ana yi musu irin wannan. Ku duba yadda ake cin mutuncin malamai, ake zagin malamai. Kowa zai yi harkar rayuwarsa, ya yi harkar duniyarsa, ya yi harkar siyasa, ya zauna lafiya, amma banda malami. Kowa na da mutunci cikin al'umma banda malamai. Kowa na a bashi kuɗi na siyasa ya ci, ya ci halal, amma banda malami. Shi ya ci bai ci halal ba. Kuma wannan da ya ce kar malamin ya karɓi kuɗin, in ma an bashi, shi kuma bai taɓa ɗauko ₦10 ya kawo mai ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk irin waɗannan gwagwarmayar, yanzu wannan littafin gashi, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, mujalladi 11 ne, ₦85,000 na sayi shi da kuɗin aljihuna, da kuɗi na rama.
Ba tallafi ba kai.
Ba ka taɓa ban tallafi? Ba tallafin kowa. Ka je laburorin malamai ka gani. Kwanan da na je Kaduna, sai da na taho da littattafai guda biyu, kusan ₦25,000 haka na siyo su. A dai lokacin da ban aje buhun dubu, ban aje shinkafa 25,000 a gidana ba. Ina ganin wannan littafin ya fi mun mudu biyu na shinkafa. Littattafai na guda biyu kawai na zo da su, ₦25,000. Duk wannan aikin fa, amma wani na nan kawai saboda ka faɗi maganar da ba ta mai ba ko ba ra'ayinsa ba, sai ya ɓace shi, sai ya ɓace ka, ya zage ka. Kuma wanda duk ya zage ka akan siyasa fa, ya zage ka ne dan ba jam'iyyar shi kake ba ko ba goyon bayan shi kake ba. Inda kuna tare a fati guda, to duniya ba mutumin kirki kamar ka, babu. Sannan ka tattara duk malaman ƙasar nan tun daga lokacin zaɓe har zuwa yanzu, duk abin da aka ba su, da ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren matasan malamai da manyan malamai da kowa, duk abin da aka ba su duka, in ka dunkule shi duka, bai yi abin da ake ɗauka a ba mawaƙi guda ɗaya ba. Abin duk da a ba malamai a 2023 nan kakaf har zuwa yau, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai yi abin da aka ɗauka a ba Rarara shi kaɗai ba. Kuma wai su al'umma suke zagi. Bai yi ba. Rarara kaɗai PDP ta taya shi akan naira miliyan 500, haka ya fito yana gaya mu duniya. Wanda malami duk Najeriya aka taɓa naira miliyan 500 akan ya tallata wani. Jihar gashi nan, jihar su ciyaman ya je jihar Kebbi, ya shiga ya yabo, ya waƙa, ya wasa gwamna, sai da ya fito da kusan mota 18 da miliyoyin kuɗi a jihar Kebbi. Amma gashi nan malaman ma mota hawa ma ta gagare su. Ka duba yadda malaman nan suka mayar da mimbarorinsu a lokacin nan na zaɓe, suka wahala, al'umma su ta zagin su, suka mayar da siyasan nan ta zama addini dole. Ka duba yadda suka wahala. Amma ku duba ku gani, wani malami aka yi wa appointment duk ƙasan nan na addini, ba appointment na a zo a gani. Amma ka je ka gani su mawaƙan da yan fim ɗin, an ɗauka an musu appointment ko ba a yi musu ba? Nan da ai watsi da malaman nan aka zo a ɗau Ali Nuhu aka mai appointment daga federal government. A hila Ali Nuhu yanzu duk malaman da suka yi Muslim Muslim duk Najeriya ya fi su matsayi. Ofis ne da shi, ba malamin da i Muslim sai yake da ofis. Ba a ƙare ba, da ko ta mara kunya yarinya fitsararriya Rahama Sadau, ita ma aka yi mata appointment, ita ma da tana bila. Wannan duk ba abin zagi ba ne, sai abin da ake ba malamai na la yusminu wa la yughni min ju'in, a ɓata musu lokaci, a ɓata musu darussansu. Shi ne al'umma za su suna zagin malamansu, wai ai malaman nan su suka ce ni kaza. To da aka ce kai Muslim Muslim shine matsala, dole zuwa malami iya tisasa ka sai ka zaɓuwa ne? Su tara ku su ba ku 200,000, haka ba suke ba malaman 200,000, 500,000. In kaga sun ɗau abin da ya kai miliyan 1 sun bayar, sai dai a ƙungiyar kaza a ba ba kai ba.
Cikin malaman nan da ake zargi, wani sai da fashe da kuka da ya ga abin da yaran nan suke yadawa a media. Muna waya yake cewa billahi da zila tun daga hawan Buhari 8 da i har zuwa yanzu, shi miliyan 2 ta wani ɗan siyasa ba taɓa shiga akan ɗansa ba. Ya ce amma cikin ɗaliban da yake koyarwa akwai wanda ya bai hidimar ta fita miliyan 10 daga azumi ma zuwa yanzu. Amma al'umma na zagin ka. Wace irin al'umma muke da su? Ba ya kamata mu kiyaye bakinmu. Kuma an jima ubanka ya mutu ka zo ka ce da malam an mun rasuwa. Da yake maka sallar gawa nawa kake bashi? Da yake raɗa maka suna nawa kake bashi? Da yake ɗaura aurenka nawa kake bashi? Da yake hawa mimbari ya ɓata lokuta yana nazari kafin ya hau mimbari ya muku karatu, ya muku huɗuba, nawa kuke bashi? Shin wai da yake huɗuba yanzu wacce gwamnati ke so dan ta bashi kuɗi, ku nawa kuka bashi ya muku huɗuba da kuke so? In kun zo juma'a nawa kuke bayarwa? Wani irin rashin tarbiyyar al'umma mu take fama da shi. Social media ta zama bala'i da musiba. In ka mutu kana so ka ga liman kusa da gawarka. In za a ɗaura aurenka kana alfahari liman ya zo ɗaura aurenka. In za ka yi wani abu na alkhairi kana roƙo, kana nema liman ya zo ya sa maka albarka. Mutanen Allah na kusa da Allah kuma su al'umma suke ɓaci. Wai yanzu al'umma suna ganin ba wai abin da malami zai fito yi, wai kuɗi aka bashi, wai kuɗi aka bashi.
Magana ta tura wani fosil na biliyan 16 ɗin da aka bayar.
Shi yake magana akai ai ana ran makar kuwa. Kar ka ƙara min zafi.
To ai duk magana ce.
Ka duba ga wannan matsala mala. Malaman nan suna ci da ƙyar, suna sha da ƙyar. Baka sanya suke rayuwa ba, baka taɓa bibiya ya gidajen suke ba. Wani Allah kaɗai ya san irin buga-bugar da yake rayuwa. Kai kuma kana can kana harkokinka. A baka masallacin juma'a gani in kasuwa tana iya ci gaba da fita. Sai kai sati baka san kuɗin ma da zaka shirya ba, baka san ta ina zaka kama ba. Ka duba haka maganganun da muka yi ta yi tun lokacin nan. Aka zo a ce wai daloli aka bani, wai lokacin da an yi cashless, a ce wai na rantse da girman Allah kafin wannan lokacin ni ban ma taɓa har bayan wannan lokacin, sai daga bayan an yi ne zuwa na umra ne da muka sauka airport. Kun san duk wanda ya je haji ya san ana bada daloli ko? Don su ake fasawa a can. To zuwa na aikin haji ne na taɓa ganin dala na riƙe ta, amma an ce wai ni daloli aka bani. To an ban daloli ni zaka ganna haka? In ban da yanayin da a shigo akwai waɗanda har yanzu gani suke wai ban gama canji ba, wai ina zuwa ɗauko ɗaya ɗaya bayan ɗaya nake ɗaukowa ina canzawa, wai har yanzu ban gama canzawa ba, har yanzu ban gama canzawa ba. Waɗannan 'yan siyasar da suke marowata suna iya baka abin da zaka wadatu ne? Suna iya baka ne? Me suke bayarwa? Ai ga su nan su fito su faɗa mana. Ka su ɓata mana karatu. Allah ya ce wa laqad na'lamu, haƙiƙa Allah ya ce na sani, annaka lalle kai manzon Allah ya tiqu sadruka, ƙirjinka yana yin kunci, kana jin zafi, bima yaquluna, da irin abubuwan da malaman mutane suke faɗa a kanka, irin zagi da cin mutunci da annabi ya fuskanta. Allah ya ce ka yi haƙuri, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Da haka ka yi tasbihi, ka gode ma Ubangijinka, ka kasance cikin masu sujada, masu bautawa Allah. Wannan zage-zagen ai akwai zafi, akwai kunci, amma annabi Allah ya ce ka yi haƙuri. Da haka malamai ma su yi haƙuri, tunda kuna kan hanyar annabawan nan dole ku yi haƙuri. Al'ulama warasatul anbiya, malamai ba su bane magada annabawa, da haka ku yi haƙuri. Annabi wani lokaci sai da ta kai ya ga kamar haƙurinsa zai ƙare, duk haƙurin manzon Allah. Allah ya zo a suratul Ahqafi.
فاصبر على ما يقولون.
Allah ya ce fasbir.
Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Annabi kamar haƙurinsa ya kusa ya ƙare, Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusuli. Allah ya ce da manzon Allah ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusuli suka yi haƙuri. Allah ya ba manzon Allah, ka san an tashi baka haƙuri sai a baka misali da wanda ya yi haƙurin kuma yau ta ƙare. Haƙuri ya ci ribar haƙurin don gashi ana ba da labarinsa. Allah ya ce to ulul azmi minar rusuli sun yi haƙuri, an cutar da su, an zalunce su, an kuntata musu, sun yi haƙuri. Kai ma manzon Allah kai haƙuri. Kama sabar ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah ya ce kar ka gaggauta wa mutanenka, kai haƙuri. Haka Allah ya ci gaba da bawa manzon Allah shawo haƙuri. Na daga cikin abubuwan da Allah ya ka bawa manzon Allah haƙuri da su, ya haƙurta da su, shine ya bauta wa Allah, ya yi sallah. Sallah tana rage damuwa. Allah annabi Allah ya ce da shi ci gaba da sallah. Sallolin da akwai na safe, akwai na dare, akwai na rana, akwai na dare. Daga cikin abin da annabi Allah ya yi amfani da shi wajen bawa manzon Allah haƙuri, sai ya ce da shi wastami, ka yi haƙuri, ka saurara, ayyuhar rasul, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma yunadil munadi, ranar da mai kira zai yi kira. Idan ma ba su gane ba a yau suna zaluntar ka, suna cutar da kai, ka yi haƙuri. Akwai ranar ƙin dillanci, shine wastami yawma yunadil munadi min makanin qarib. Ka jira, ka jira ranar da mai kira zai yi kira daga wani bagire, wani guri, qarib kuma kusa, zai yi kira zo da kowa zai amsa. Ran da za a yi busar ƙaho na ƙarshe wanda kowa zai faɗi ya mutu. Allah ya ce to ka jira wannan ranar. Ai wastami ayyuhar rasul yawma yunadil malak, ranar da mala'ika zai kira bin nafaka, ta hanyar yin busa, fi sur, a cikin ƙaho, an nafakatu thaniya, busa ta biyu, wadda daga ita da an busa duk inda kake a kwance a kabarinka zaka tashi ka fito. To daga wannan ranar ne wanda ya yi wa malamai izgili, wanda ya cutar da annabawa, wanda ya kashe malamai, wanda ya kashe annabawa, wanda duk ya abin da ya yi, to zai girbi abin da ya shuka. Ita matsalar dama rayuwar duniya kenan. In ma an gaya ma ka ji, in ma baka ji ba ka yarda dai ana mutuwa kuma za ka mutu. Min makanin qarib. Allah sai ce yawma yasma'una sayhata bil haqq. Allahu akbar. A ranar ce bayin Allah talikai za su ji kira na gaskiya. Ba kana ana kiranka a waya ba, kana kwalla ƙara ka kira yaronka ko a gida ko a shago ko ba taka. To kira na gaskiya shine kiran mala'ikan mutuwa, kiran mai busa, malakul maut alladhi wukila bikum, wanda za a zai busa ta ƙarshe. To wannan kiran shine duk kiran da baka ka taba ji a duniya, baka taba ji kira ba sai wannan. In yi wannan kiran kowa sai ya ji a duk inda kuke a duniya. Yawma yasma'una sayhata bil haqq, ay yawma yasma'u al khala'iqa sayhatal ba's bil haqqi, ranar da halittu talikai za su ji kira, kira na tayarwa da gaskiya. Wani ya rududduge, wani kashi ya rage, wani ma ba komai a kabarin nasa, amma da an yi wannan kiran kowa zai ji.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Allah ya ce wani fiqa fi sur, za a yi busa a cikin ƙaho, fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Allah ya ce sai ga su, kowa ya ji wannan kira, ya kama hanya zuwa ga ubangijinsa.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Ina son mu ƙarasa ayoyin na aram. Yawma yasma'una sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Shi wannan kira, duk wanda ke musun mutuwa to ba zai musun wannan kiran ba. Kuma da an yi wannan kiran, magana ta ƙare. Waɗanda suke gaba za a tashi ba, ko mutuwar ƙarya ne, ko daga duniya sai Kaduna. To Allah ya ce wannan kira ne na gaskiya, alladhi la miryata fihi, wanda babu musu, ba kokwanto a cikinsa. Dalika yawmul khuruj. Allah ya ce rana ce ta fitowa, ay yawmul khurujul amwat, rana ce da mutattu za su fito min quburihim, daga kaburburansu, lil hisabi wal jaza, dan yin hisabi da kuma sakamako. Lil hisabi wal jaza, dan yin hisabi da kuma bayar da sakamako. Wannan rana ce Allah a ranar sai ce inna nahnu.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Nahnu.
نحن أعلم بما يقولون.
وما أنت.
وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Bayan mutane sun tashi, Allah sai ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina al-masir. Allah sai ce inna, nunul azma. Allah sai ce lallai mu, in ji Allah, nahanu, mu ne, nuhyi wa numitu, muke rayarwa muke kashewa. Eh, anan kana ganin kamar dabarunka ne, wasu abubuwa ne. To Allah zai ce mu ne ke kashewa, mu ke rayawa. Wanda duk kaga ya mutu, mu mu kashe shi, wanda kaga ya rayu, mu raya shi. Wa ilaina al-masir, kuma wajen mu, gare mu makoma take. Wanda duk kaga ya mutu, to gurin Allah yayi. Da ka gyara alaka ka da Allah, kai ma can kai. In ma ka muna alaƙar ka, za dai ka tafi inda yake. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayhi al-masir. Mu ke kashewa, mu ke rayawa, kuma gurin mu ake dawowa. Allah sai ce yauma, wannan atafi ne na waccan yauma yasma'una sayhata bil haqq. Allah sai ce yauma, a wannan yinin ne, tashaqqaqu, wa fi qira'a tashaqqaqu anhumul arda, rana ce da ƙasa take tsatsagewa ta kece. Yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'a, kuma tana tsatsagewa da sauri. Da an yi kira sai ga ko ina ta ƙasa na faffashewa. Yanzu haka nan da muke zaune ta yi kaburburan wasu ne shekara 10,000 ba mu sani ba. Da an yi kira, ƙasa za ta riƙa tsatsagewa tana fito da abin da ta haɗiya. Yawma tashaqqaqul ardu anhum sira'a, za ta fitar da mutane da sauri don mai kira yayi kira. Dalika hashrun alaina yasir. Allah ya ce wannan tayarwar alaina, a wajenmu, in ji Allah, yasir ai sahalun jiddan, mai sauƙi ne ƙwarai. Tayarwa a gurin Allah ba komai ba ne. Kaga yadda ake wa'azin nan, wata ran kawai sai dai ka ji har an tashi, sai ga kamar yau ne fa ake wa'azi akan mutuwa, ga alƙiyamar har ta tsaya. Abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Zalika hashrun alaina yasir. Allah sai ce nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce annabi ka kwantar da hankalinka, mu ne muka fi sani, in ji Allah. Nahnu a'lamu bima yaqulu ha'ula'il mukazzibuna, mu ne mafiya sani abinda waɗannan masu ƙaryata ka suke faɗa. Duk mai ƙaryata wa'azi da ƙaryata alƙur'ani, Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, na fi ka sanin me yake faɗai, na fi ku sanin me suke faɗa na ƙaryata Allah da manzon Allah da gaskiya. Nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar. Sannan kuma mai yin wannan ƙaryatawan bai fa zama jabbari ba, bai zama gagararre ba. Akwai wanda ya gagara? Babu gagararre sai Barau. To ba wanda Allah ya bari. Allah bai bar Adawa ba, bai bar Samudawa ba, bai bar mutanen Annabi Shu'aibu, bai bar mutanen Annabi Lutu ba. Allah bai bar su ba duka.
Bai bar Fir'auna ba, to akwai wani gagararre?
Na'am.
Wa ma anta alaihim bi jabbar. Wa ma anta, ba kasance ba, alaihim akan su, bi jabbarin, mai wato ainihin tsaurin kai da tirsasa su. Allah sai ce a fa zakkir bil qur'ani, kai dai ka ci gaba da wa'azinka da alqur'ani. An gane ai? Eh, baka da wata isasshiyar fawa na dole sai kowa yayi daidai. A'a, a dai ci gaba da wa'azi. Fa zakkir bil qur'ani, ayi tunatarwa da alqur'ani. Alqur'ani zai wa'azantar, zai faɗakar da man ya khafu wa'id, wanda ke tsoron kyacewa. Akwai bambanci tsakanin alwa'ad da alwa'id. Alwa'id shine alƙawari na narkon azaba, wanda ya kiyaye zai kuɓuta, zai yi takatsantsan game da wannan kyacewar azaba da Allah yake alƙawari. Yanzu nan ana ba mu labarin al'ummomi ne haka tun daga farkon sura Allah ya ta ba mu. Wata ran sai kaga an zo ana ba da misali da kai, ko anguwa ba haka ba ne? Ana wane ka bar shaye-shayen nan, wane ka bari. Wata ran sai ku ji an daba mai wuka an kashe shi. Yanzu wa'azi ba ya kare ba? Ya kare. Yanzu an tashi ba da misalin yaran da suka yi shaye-shaye, suka yi hatsari, suka mutu, sai a ce kun ga nan wana anguwan nan yake, ba yadda ba a yi da shi ba, gashi nan yanzu sai dai lahira. Wannan abin ya zama sanadiyarsa. Ba haka ba ne? Wata ran sai a yi wa'azi da kai. Shi yasa an ai maka wa'azi ka tsaya ka natsu da kyau. In ba haka ba, wata ran za a yi ma wasu wa'azi da kai, sai an zo ana wa'azi sai a ba da misali da wane. Wallahi malam, ana ka bar shaye-shaye, ka bari, ka bari. Wata ran sai an ɗau gawarka ana tafiya, kana wari, kana ɗoyi, sai an kai ka an dawo, za a yi ma 'yan shaye-shaye wa'azi, sai a ce gawar da muka yi rana kaza ga watan kaza, lokaci kaza, har akai ta duk sai ta ɓata likafanin, har akai ta warin kaza take yi. Yanzu da kai ake musu wa'azi. Nawa aka yi? Wani ba saboda irin dattin shaye-shayen, idan an zo ana wanke gawar tana fitowa da wani datti, tana fitowa da wani baki, haka dai za a yi maneji a lulluɓe shi, sai ya ɓata likafanin kafin a je makabarta. A sa turare kowane iri, amma wari yake. In baka bari ba, wata ran za a zo a yi wa'azi, sai a ba da misali da gawarka da aka yi, ko ba a faɗi sunanka ba, al'umma sun san da kai ake. To tun kana raye an ce ka bari, ka ƙi bari, kuma kana da damar bari. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ce ka tunatar da alqur'ani ga duk mutumin da ke jin tsoron kyacewar azabata. Allah ya datar da mu. Mun kawo ƙarshen wannan sura, Suratul Qaf, wacce take makiya. Abin da ni na daidai a cikin ta, Allah ya ba mu lada. Wanda ni na kuskure cikin sani ko rashin sani, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa kafin mu bar duniya. Anan za mu takaita saboda lokaci ya ja. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.